رمضان كريم كريم.
والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القيامة أمام الله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله.
Salamu alaikum. A cikin da kake a samu ka.
Ana wani control ɗin wannan. Muna masu farin cikin samun kanmu a cikin wannan wata na Ramadan, kuma tsakiyar watan Ramadan. Ba tare da tsawaita lokaci ba, muna tare da babban malaminmu wanda baya buƙatar a gabatar da shi, kuma lokaci ba zai ba mu dama mu gabatar da su doktor ba, sai dai amma afuwa. Da wannan nake son in oga ya ba da izini, falyatafaddal Sheikh ma'juran wa mashkuran bi iznillah.
Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna washe gari na Alhamis, wanda ya zo 18 ga watan Ramadan, hijira 1445, 28 ga watan March, watan uku, 2024. Mun amsa gayyatar CP, wato Commissioner of Police na Gombe, a wannan wata mai albarka, a wannan hedikwata ta 'yan sanda da ke jihar Gombe, ta hanyar limamin wannan hedikwata, domin mu zo mu gaisa a cikin wannan wata na Ramadan, kuma mu yi wa junanmu fatan alheri da Allah ya raya mu har muka iso cikin wannan wata, kuma har ma mun wuce rabi. Sannan mu yi faɗakarwa a ƙarshe, mu wa kanmu addu'a, mu wa ƙasarmu addu'a, mu yi wa al'ummarmu addu'a akan Allah ya ƙara mana inganta tsaro da zaman lafiya a wannan ƙasa, ya kuma ƙara haɓaka mana tattalin arziki da zaman lafiya, wanda zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Abin da na zaɓa abubuwa ne guda huɗu. Na farko dai, mahimmancin zaman lafiya da tsaro da mahimmancin da jami'an tsaro suke da shi a cikin al'umma. A mahanga ta Musulunci, ɗan adam baya rayuwa mai kyau sai ya samu kariya daga abu biyar. Su ake kira daruriyatul khams. Wato ko ina mutum yake yana buƙatan a tsare masa abu biyar. Na farko, addininsa. Ba tsokana addini, ba zagin addini, ba faɗan addini, ba rikicin addini, ba amfani da addini domin a kawo tashin hankali cikin jama'a. Akan wannan ƙa'ida ne Allah ta'ala ya ce, "Wala tasubbul lazina yad'una min dunillah fa yasubbullaha adwan bighairi ilmi." Allah ya ce, "Ni ban yarda muku ba, ban amince muku ba ku je ku zagi wani abin da ake bautawa ba ni ba, domin kada zagin ya dawo kaina." Wannan shi malamai suke kira a Larabci ko kuma a usulul fiqh saddu zari'ati, wato toshe kafar barna. Kai kana ganin girman Allah, kana bauta masa, sai ka zo ka tara wani yana bauta wa dodo, sai ka nannago a shari'a kama dodon. Dan Allah, me ka bashi dama ko baka bashi ba? Sai ya ce, "To kai me kake bauta, Allah ko shi ma?" Sai nannago irin wannan, sai ya dora wa Allah. To sai Allah ya ce, "Na toshe. Duk yadda baka son abun wani, to kakka wulaƙanta masa shi." Gashi Allah ya san duk abin da ake bautawa ba shi bai dace ba, bai cancanta ba, amma sai Allah ya hana tsokana.
Domin kada tashin hankali na addini duk inda ya barke yana da wahalar kwantawa. Shi sa Allah ya ce to kakku zagi, wala tasubbu allazina yad'una min dunillah fayasubbu Allah adwan bighairi ilm. To da haka wannan ka'ida da Allah ya shimfiɗa ta toshe kafar ba da ƙofa domin rikicin addini. Don haka za mu iya cewa musulunci ya ɗau mataki don toshe kafar tsokana da kushe da zumɗe da gugar zana da shagube da kowace irin magana ko bakan magana ga addini. Yasa ko ina a duniya in rikici ya tayi da suna addini ana wahala kafin a kashe shi. Shi yasa Allah sai ya ce kada a yi ma. Wannan shine mabda na farko. Abu na biyu, hibzun nafs, kiyaye rayuka. Manyan manufofin musulunci shine a kiyaye rai. Shi yasa duk wata hanya da za a yi kisa musulunci bai da ita ba, matuƙar ba alƙali ne yanke wa mutum hukunci a kotu bisa adalci ba. Wala taqtulun nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq. Da haka musulunci ya hana ka kashe kanka ma. Wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Kada abin duniya ya maka zafi kawai ka je ka rataye kanka. Da irin mutanen da suke rataye kansu, ko su sha guba, ko su hau sama su faɗo, ko su je su tari taragon jirgi, ko su je su faɗa kan titi, ko su faɗa ruwa. Ana samun irin wannan da yawa, yafi yawa yanzu a Turai. Mu ai muna da inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. In abu ya zafi sai ka ce inna lillahi wa la haula wala quwwata illa billah, sai ka samu sauƙi. Amma wanda ba shi da inna lillahi, ba shi da la haula wala quwwata illa billah, idan abu ya masa zafi sai ya hau sama ya faɗo. Shi yana ga kamar faɗowar kamar wani sauƙi ne. Mu kuma a gurin faɗowar ba sauƙi ba ne, domin da zaka je a lahira din hanyar da ka kai kanka ma ya nuna baka bi hanya mai kyau ba. Saboda haka musulunci ya hana mutum ya kashe kansa. Yace wanda ya sha guba ko ya caka ma kansa wuka ko ya hau tudu ya gangaro, in ya je wa Allah a haka, Allah zai sa a kai shi wuta, a bashi abin da ya sha a duniya ya dinga kwankwada a cikin wuta. Sawa'un guba ne, ƙarfe ne, gangarowa ya a sama, haka zai ta yi khalidan mukhalladan fiha, haka zai zauna a cikin wuta. Sannan ya hana ka kashe wani, ya hana wani ya kashe ka. Shari'ar kisan kai a musulunci tafi kowace abin nan, domin kisa koma da kuskure aka yi shi Allah baya barin sa ya tafi haka. Yace wa ma kana lil mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a. Baya halatta wani ya kashe wani mu'mini sai da kuskure. Wa man qatala mu'minan khata'an fa tahriru raqabatin mu'mina. Wanda ya kashe wani bisa kuskure, Allah ya ce duk da haka, duk da kuskuren ne shi ba za a kashe shi ba, amma Allah ya ce sai ya biya diya miliyan 100 da nawa ne diyar rai. Gashi wannan sabuwa ce ko tsohuwa ce? Ok, tsohuwa ce. To sabuwa ina ga ko tsohuwar ma dai muka amfani da ita. A nan ma muka fara kallon wannan. Ok, babu anan, an goge ta. To shikenan. Ma'ana abin da yake nuna da ya haura miliyan 100. Idan raƙumi ne guda 100, in saniya ce 200, in rago ne 2,000, in gwal ne 1,000, in dinare ne, in dirhami ne 12,000. Abin da ake biya kenan an yi kisan kai bisa kuskure. Sannan kuma duk da haka mutum ya azumi guda 60 a jere, wata 2. Wannan fa wanda aka yi bisa kuskure. Da haka kisan kai a musulunci akwai amd, akwai shubhu amd, akwai khata. Akwai kisan kai na ganganci, akwai kisan kai mai kama da ganganci, akwai kisan kai na kuskure. Mai kama da ganganci ana wasa da mota ko ana mutum yana zan wasa da bindiga ko wasa, kamar dai wasa ake sai kuma rai ya fita. Shi ake kira mai kama da ganganci. An yi gangancin aiki amma ba a yi niyyar kisa ba, sai kuma ya faru. To zaka yana da fuska ta ganganci, yana da fuska ta kuskure. Ba a yi niyyar kisan kai ba, fuska ce ta kuskure. An yi kisan kan, fuska ce da ganganci. Wannan shi ake kira shubuhu amdin. Wancan khata, wancan kuma amd. To kowanne a shari'a an faɗi yadda za a hukuncin waɗannan hukunce-hukunce guda uku na kisan kai. Sannan da abin da zai bayi zuwa ga kisan kan, shi ma musulunci ya hana shi. Ya hana ka tafi cikin jama'a da abu mai tsini ko mai kaifi. Ya ce duk wanda zai shiga taro akwai bindiga a hannunsa, to ya ƙoƙari ya cire wajen harshashin ko kuma ya kulle ta saboda kada ta je ta tashi. Haka wanda zai shiga taro akwai abu mai tsini a hannunsa kamar kibiya ko baka ko gatari ko abin nan, ya nannaɗe wajen kaifin. Shi sa aka ga ko lodi aka yi wani abu yana da kaifi sai a sa ɗan jan kyalle saboda ka kula cewa akwai danja.
Ko da rodi aka ɗauko sai an sa jan ƙyallen nan, ka kula akwai danja. Yace sannan ko baya halatta mutum ya firgita jama'a irin masu buga knock up ake kiransa ko knock out, su fasa shi ɗin nan, don wani zai iya firgita daga nan ya faɗi. Haka nan an hana ka ba mutum mummunan labari nan tsaye, don zai iya faɗuwa ya mutu nan take. Kamar wanda ya wani yawa mata wani wasa sai kuma ta mutu. Ya ce ba ni lambar matarka. Ya ce menene? Ya ce wasa zan mata. Kawai sai na ya buga mata, hajiya kina lafiya? Alhamdulillah, ya iyali, ya kaza, to congratulation. Ta ce me ya faru? Ya ce yanzu muka ɗaura mijinki aure. Kawai sai ya ji shiru. Alo, alo, alo. Ya ce kai ba ni alo. Aka yi ta buga shiru. Aka buga makota, ku shiga ku ga me yake faruwa. Aka ce ta faɗi, kafin a je asibiti ta rasu. To shi yasa wata ran mummunan labari, wato mummunan labari ba a so a ba wa mutum. Wani labari na mummuna zai same shi yana tuƙi. Shi sa aka hana ɗaukan waya. Kana tuƙin nan zaka iya ɗaukan waya sai wani ya maka magana. Ƙoƙarin damuwar da zaka shiga ko reaction ɗin da zaka yi sai sa ka saki sitiyari. Shi yasa duk dokokin da za su bayu ka a kashe rai, sawa'un na tuƙi ne, na traffic ne. An tambayi Sheikh Muhammad bin Sheikh Ibn Baz akan karya dokar traffic da ake traffic light. Sai ce wannan aya wanda duk ya karya dokan nan ba traffic light ya saba ba, Allah ya saba. Aka ce to wace fuska malam? Ya ce me amfanin sata? Aka ce an sa ta ne don a kiyaye rayuka, a kiyaye dukiya. Ya ce to ai yana cikin manufofin musulunci biyar kiyaye rai da dukiya. Ashe duk abin da zai taimaka a kiyaye rai da dukiya, wato ya zama wasila ce zuwa ga hibzin nafs wa hibzil mal, wa ma la yatimul wajib illa bihi fa huwa wajib. Abinda ba za a iya kiyaye wajibi sai da shi ba, to wajibi a kiyaye shi. Da aka ya ce wanda ya karya wannan doka kai ya ga cewa ya zo ya wuce ko ya tsallake. Idan yanzu kamar yanzu nan da za mu shigo wannan abin ya faru, ana tsaida mai babur ya danno da gudu, ana ɗaga masa hannu ya tsaya, ya zo ya maka mana. Yanzu da ba dan Allah ya kiyaye ba, ko mu ko shi, wani zai iya tafiya. Kuma gashi an tsaye da shi fa, shi da kansa dai san bayi da gaskiya ma bai ce kala ba. To kaga wannan shine dalilin da yasa aka ce abu doka. In an bi doka an zauna lafiya. So da aka duk abin da zai bayu kai ca aka yi ko lausu, abin da ake kira lausu shine a zo a tarar da gawa ba a san wanda ya kashe ta ba. Ko kuma irin abin da ake kira lausu, mutum ya zo zai wuce sai ga mutum da wuka a cikinsa yana birgima, wani ya caka masa ya gudu. Shi kuma da ya zo ƙoƙarin ya cece shi yana zara wukar, wancan na mutuwa, sai jama'a suka bullo. Ga wuka a hannunsa, ga gawa, ko ba shaida. Wannan mutum duk da taimako ya kawo ba zai fita ba, ba zai fita ba. Tunda dai bai sanar da jama'a ba, bai sanar da jami'ai ba, ya cire wukar ko mutumin ya mutu. Ta iya yiwa shi ya caka masa, ta iya yiwa zuwa ya izare masa. To akan wannan ba zai fita ba. In danginsa sun yarda da wannan a matsayin shaida na farko, to za su zo su yi rantsuwa 50, shi ake kira kasama. Ko kuma shi ya rantsuwa 50, a yi masa bulala 100, a yi masa ɗaurin shekara, sannan ya tafi. Saboda a kiyaye rai. To don kan kaga dokokin rai, za ga cewa bayan wato abin nan alƙayin alƙur'ani suka yi ta magana, wala taqtulu nafsal lati wala taqtulu auladakum wala taqtulu, hatta masu kashe 'ya'yansu suna ƙanana, wa izal mau'udatu su'ila bi ayi zambin qutilat. Saboda haka bayan addini sai rai. Na uku sai dukiya. Dan adam yana so a ba dukiyarsa security. Da haka aka hana fashi da makami. Hukuncin fashi da makami a musulunci ya fi kowanne tsanani. Domin ci akan an kama inna ma jaza'ul ladzina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqata aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al ard. Allah ya ce an kama dan fashi da makami, za a ɗauki matakai guda huɗu a kansa. Na farko, yana yin fashi, shin ya taɓa kashewa? In ya taɓa kashewa ko labari ya ɗauka ya taɓa kashe wani, to Allah ya ce a fille hannunsa na dama, a fille ƙafarsa ta dama, a tsuke shi, a tsire shi a jikin abu har sai ransa ya fita. Idan kuma a tsorata mutane yake da makamin, amma baya yin, wato baya yin kisa, amma zai tsorata ka da makami karɓi kuɗinka, to a fille hannunsa, a fille ƙafarsa. Kaga ba zai ƙara zuwa ba kenan. In kuma a'a, shi wato ba da makami yake amfani ba, kawai shi mujarradin ɓarawo ne, to a yanke hannunsa. In kuma bai taɓa yi ba, kama shi aka zai fara, Zai shiga kenan aka kama shi, to yunfa min al-ardi, sai a kai shi can kurkuku nesa da garinsu da unguwarsu ko ƙasarsu, a je a ɗaure shi sai sanda aka ga dama a fito da shi. Sai an ga ya gyaru. Don wani ya taɓa zuwa ofis ya same ni ya ce, "Malam, a ɗaure ni." Saboda kayi mai? Ya ce kafin na yi ne. Don Allah kusa a ɗaure ni. Ya ce saboda na gama makaranta, na yi NCE, yanzu na zo ba aikin yi, to zuciyata sai take ta bani la shawarwari, ko na fara tara hanya ne, ko na fara shiga gidaje ne, ko na fara fizgewa ne, ko in ɗauki makami in shiga daji ne, ko in fara kwacen waya ne. Yace to kaga waɗannan shawarwarin duka ba masu kyau ba ne, amma aka ɗaure ni, kaga ko zuciyata ta bani shawara, kaga ko na ɗauka ma dai a ɗaure nake. To saboda haka da Allah malam, na kirawo Attorney General, Commissioner Shari'a, nace kaga wani abin mamaki, wani yaro ne zo ya ɗaure shi. Yayi ta dariya, ya ce turo min shi. Muka je muka ga to yanzu ya za a taimaka, wace sana'a ka iya? Aka ɗan kawo jari aka bashi, aka sai masa keke inda zai dinga zuwa wajen sana'ar. Shikenan, yanzu tunanin ya tafi. Kaga irin waɗannan suna nan da yawa. Baka da abin da zaka ci, baka da abin da zaka sha, baka da abin more rayuwa, sai zuciyarka ta fara baka shawarwari iri-iri munana. To kaga saboda kiyaye wato dukiyar jama'a aka hana fashi, aka hana sata, aka hana ƙwace. Duk waɗannan suna da suna a shari'a. Abin da ake kira hiraba shine ɗaukan makami a tara hanya ko a shiga gida a tashi mutum, 'yan kwanta-kwanta ko 'yan tashi-tashi, shine hiraba. In an kama irin waɗannan kawai shikenan su tafi. Sannan akwai kuma sariƙa, shine wanda zai shiga ɗaki da daddare ya sanda ya zare daga cikin abu ya fita da shi, sariƙo kenan. Wannan kuma zai zo cikin taro ya ɗauki hankalin mutum ya zare masa abu, shi ake kira sane, hulsa kenan. Akwai kuma nabbashun, masu zuwa kabari. A da can an yi wani yanayi da mutum zai je kabari ya buɗe sabuwar gawa, ya cire likafanin, ya je ya siyar, ya bar gawa a haka. Nabbashu ake kiransa, hulsa, shi ma akwai hukuncinsa. Akwai zamba, akwai ha'inci, akwai cin, akwai duk suna nan, hanyoyi ne duka da wala abin nan, la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Kun ga abu na uku shine tsare dukiya. Abu na huɗu shine tsare hankali. In mutane suka zama mahaukata, suna shaye-shaye, to al'amarin al'umma ya lalace. Don haka saboda ƙwaƙwalwa da ita ake tunani, da ita ake lissafi, da ita ake gudanar da rayuwa, sai ya ce kullu muskirin khamr wa kullu khamrin haram. Duk abin da zai fitar maka da hankali, muskiru ne ko mufqidu ne. Akwai murqidu, akwai mufsidu, akwai muskiru. Akwai dangin masu bugar da ƙwaƙwalwa. Yanzu kamar misali a Kano an samu wani yaro, akwai wani nau'in ƙwaya da yake sha, sai ya je yanka babansa. Ina jin kun ga mun yi hira da shi kafin mu danka shi ga 'yan sanda. Ya yanka babansa. Da muka zo aka tambaye shi, me yasa ka yanka babanka? Ya ce babana ya mun duk abin da za a yi mun, ya sa ni makaranta, ya ɗauki nauyi na, ya mun komai. To ni kuma ina so ya shiga aljanna. Sai na ga ba wata hanya da zan kai shi aljanna. Na ji ana cewa duk wanda aka kashe shi bisa zalunci zai tafi aljanna. To shi yasa sai na zauna na yanka shi domin shi ya tafi aljanna. Sai daga baya muna magana da wani pharmacy da aka yi masa test na ƙwaya, aka gano wata nau'in ƙwaya ce yanzu ta shigo. Ita kuma in ka sha ta ƙwaƙwalwa take wucewa kai tsaye, sai ta mayar da 2.2 plus 2 is equal to 100. Ita lissafi take canzawa, za ta dinga baka lissafi ba daidai ba. Ita wata nau'in ƙwaya ce ta shigo sabuwa. Duk mafi yawa yaran da zaka ga suna rashin mutunci, su zauna mutum su yanka shi, su caka wuƙa, su farɗe. Kamar kwanan nan da aka samu nan, mun yi ta'aziyya na wata mata da nan kusa da masallaci da wani yaro iyanka ta. Shi matar da iyanka ɗin, yaron ita ce ta taimakawa babansa ya auri babarsa, kuma babarsa hatta lefan babarsa a hannunta aka yi, saboda an yi sata ta gani, sun saci babur ta gani. Da aka tambaye ta, tace eh, ta gawa ne. Aka je aka kamo su, aka kai su kurkuku. Da ya fito yake cewa sai ya abin nan. Suna zaune da babarsa, ya shiga gida ya buga mata waya, ki zo kin yi baki. Ta fito daga cikin gidan ta zo, suka sa kulki suka buge kanta ta faɗi, suka sa wuƙa suka yi mata yankan rago. Duk ƙwaya ce. To da aka yaƙi da ƙwayi sa Saudiya kawai sun ce da ka shiga musu da ƙwaya su fille ma kai. Wata ran na fito muna tafiya, ashe daidai filin da ake filla kai ne. Kawai sai na ga an durƙusar da mutum, an sa hannunsa a baya, kafin ka ce mai sai na ga kai yana gurgurawa. Ai ban yi bacci ba kwana 3, da na rufe ido na sai in ga kan nan.
Ƙwaya kullun cire kai suke, amma kullun shiga ake da ƙwaya saboda bala'in kuɗin da ake samu a ƙwaya. Sun ce tijara guda biyu duk jami'in tsaro yana shan wahalar yaƙi da ita, da ƙwaya da makami, drugs da arms. Masu tijarar makamai da masu tijarar ƙwaya, to in ka sha gabansu za a yi tafiya yaji ne da kai. Sai an samu tim mai ƙarfi da goyon baya daga sama har ƙasa sannan ake iya fa, saboda wata ran ƙwaya, in tirela ƙwaya ta taho, to gabanta akwai miliyan 100. In tirela bindigogi ta taho, gabanta akwai miliyan 200. Za ka ce a kai wannan abin ya fi ƙarfin ka, karɓi wannan kawai ka tafiyar ka. In ko ka ce za ka tare, bismillah. Yace to Allah a sauka lafiya. Tijara ce ta duniya, connection suke da shi a duniya gaba ɗaya, kuma harka ce ta miliyoyin kuɗi. Jiya za ku ga an kama wani ɗan fashi da makami, ana tambayarsa ta ina suke samun makami, ya ce daga helicopter ake sako musu da makamin a daji. Ya faɗi ga ɗauri ɗauri na bindigogi jiya a Katsina. Duk aka tijarar sai da makami da sai da ƙwaya, saboda waɗannan abubuwan da su ake ta'addanci. Duk inda ƙwaya take, bindiga na nan, duk inda bindiga take, ƙwaya na nan. Saboda sai an sha ƙwaya za a yi rashin mutunci, a kashe mace, a kashe yaro, a kashe tsoho, a banka wa mutum wuta. Duk inda imani ko ƙaƙa ko da mutuntaka ta mutum ba zai wannan ba. To sai a haɗa da ƙwaya, suna tafiya tare. Shi yasa musulunci ya ce a yaƙi ƙwaya, a yaƙi kayan maye, a yaƙi giya, duk abu mai sa maye a yaƙe shi, saboda mutane zama cikin hankalinsu. Akwai ƙasashen da a Latin America su sana'a su ma kenan. Kawai ƙasar gaba ɗaya ƙwaya ake nomawa, masu gudanar da ƙasar gaba ki ɗaya 'yan ƙwaya ne, masu tijara ƙwaya ce. Amurka tana shan wahala, sai da aka yi boda, aka yi boda, aka yi boda, bodan ma sai da aka yi ta ta ƙarfe, aka yi ta waya don a kiyaye abin nan, amma kullum sai ƙwaya ta shigo, saboda suna da wakilai a ko'ina. Kuɗi ne, ba ka da imani, yanzu aka ajiye maka wasu kuɗin sai a rikita ka, daga har ƙarshen rayuwarka ba ka samu irinsu ba. Shi yasa musulunci ya ce a yi me? A kiyaye hankali. Na biyar, mutunci. Mun faɗi na farko addini ko? Na biyu rai, na uku dukiya, na huɗu hankali, na biyar mutunci. Mutunci mutum ai shine darajarsa. Kawai ne ya shiga social media ya ce maka ɓarawo, ko ya shiga social media ya ce maka ɗan fashi, ko ya shiga social media ya ce maka mazinaci, ko ya ce maka ɗan, ya faɗa maka abu, wannan kana da dama ka kai shi ƙara. Ka ce wannan magana da ya faɗa ya kawo hujja, ko ya tuba, ko ya ɗauki haƙƙina. A musulunci idan kawa mutum ƙage, za ka kawo shaidu huɗu. In ka kasa kawo shaidu huɗu, za a maka bulala 80. In an maka bulala 80, za a buga ka a jarida cewa duk inda ka ba da shaida ba za a karɓa ba, an soke shaidarka. Ma'ana duk sanda aka je ɗaurin aure, in kai kana gurin, to ba kai a cikin shaidun ɗaurin auren. Duk wani abu da za a ba da shaida a kotu, da an ga wannan shaidar, to kai ba za a karɓi shaidar ka ba, saboda ka kashe kanka, saboda ka yi wa wani ƙage, ka kasa kawo hujja. Da haka masu shiga social media su wa wani sharri, su wa wani ƙage, su ɓata masa suna, su faɗi abin da bai kamata akan mutum ba, yana da right ya kai ƙara, musamman sunansa ya fito, ya nemi haƙƙinsa. Shi sa har yanzu ma, yanzu malamai ma an fara kai su ƙara. Akwai wani malami da ya je ya samu, ya ce wani ɗan siyasa ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Shi kuma ɗan siyasan sai ya maka malamin a kotun musulunci. To kuma abin idan bai tabbata ba, za a wa malam bulala 80. Sai aka kira ni a waya ko zan shiga tsakani. Na ce to shi wa ya ce ya faɗa? Kai da aka ce kawa mutum wa'azi, sai ka je kana wa mutane ƙage da sunan wa'azi. So da haka ranar da aka sa, alƙali ya ce to su je su shirya, domin gaskiya hujjoji sun tabbata cewa idan ba a sami mafita ba, to malam zai sha bulala 80. Kuma aka wa malamin ku bulala 80, ai kaga abu ya ɓaci. So da haka ƙarshe aka zo aka shiga tsakani, aka sulhunta su, aka daidaita su. Amma shi ɗan siyasan ya ce duk da haka sai ya fito ya gaya wa duniya yadda ya masa ƙagen nan, ya ce ya janye ko ya gano kuskurensa, domin ba za ka kwance mutum zani a cikin kasuwa kuma ka zo ɗaki ka ɗaura masa ba. Sai da aka yi hakan kuma ya fito ya ba shi haƙuri, ya nemi afuwarsa, ya nemi yafiyarsa. Kwanan nan ma a Kano an yi haka, wani ya jingina Malam Ja'afar ga ta'addanci. Saboda haka iyalan Malam Ja'afar suka shigar da shi ƙara.
Aka ce ya je ya kawo hujja, ya rasa hujja. Aka ce to shikenan, ya je ya ba wa iyalansa haƙuri, kuma ya fito midiyar da ya magana ya ce ya janye wannan magana, in iyalan sun ga dama su yafe ko kar su yafe. Sai da aka yi hakan kuma ya zubar da kimarsa, ya zubar da mutum. Da bai faɗi wacce magana ba, da wa'azinsa yake ta yi, ba abin da ya shafe shi da kowa. To wannan abin kare mutuncin mutane ga mai wa'azi da masu 'yan jarida da masu shiga social media, yanzu kowa ya ga labari ko na ƙarya ne, in dai sharri ne a ciki sai ya yada. To waɗannan abubuwa ya kamata a kiyaye su, yana cikin abubuwa guda biyar ɗin nan, kare mutunci. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu a gurguje, mahimmancin wannan aiki na 'yan sanda. Da can ba fahimci aikin 'yan sanda ba, gani ake duk wanda ya shiga ɗan sanda ma ɗan wuta ne. Har ma ci ake in an yi hatsari kana so ka gane gawa ɗan sanda, to wacce kaga tafi baki ko ta yi wata kala kala, to ko wannan ta ɗan sanda ce. To kuma ba za a taɓa rayuwa a ƙasa ba sai da ɗan sanda, dole sai da ɗan sanda. Domin aka ce yanzu duk an janye 'yan sandan Najeriya, a rufe ofisoshinsu, to kai kanka baka iya fitowa daga gidanka ba. Wata ran muna wani taro da wani shugaba na siyasa, yana gwamna, sai ke ce mana, yanzu kun ga duk waɗannan da suke tsaye a kanmu da bindiga, mu gashi nan duk mun haɗa manyan malaman jihar nan duk a gurin nan, duk wani babba yana gurin nan, amma ga wani a tsaye ya riƙe bindiga yana tsaye a kanmu. Yanzu dan Allah wannan in ba ɗanmu ba ne, in ba namu ba ne, in ba mai tunani irin namu ba ne, mun haɗa masa kowa a jihar nan. Na'am, kuma shi kaɗai ne bindigarsa mai lasin a nan duk taron nan. Kai malam aka ganka da bindiga laifi ne, ni ma ana matsayin gwamna za a gani da bindiga laifi ne. Shi kaɗai aka ba lasin ya riƙe bindiga. Yanzu wannan in ba mu saka nama a cikin nan ba, ai muna da problem wata ran. Duk mun tara masa jihar fa, kuma shi kaɗai yake tsaron mu, kuma in ba shi ba za a yi taron ba, kuma ba ku fito daga gidajen ku ba in ba shi. Yace saboda haka dole ne ku zuba 'ya'yanku, ku zuba almajiranku, ku zuga al'umma masu tunani, masu ilimi, masu basira su shiga wannan aikin domin su ba wa ƙasar su kariya. Wannan magana ta shige mu, ta shige mu sosai. Shi yasa da ɗalibai suka ta da akwai ɗalibi kamar Malam Rufai, ka san shi, Madina ya je ya karanta, ya yi digiri a Jami'ar Musulunci ta Madina. Yana zuwa ya faɗa ɗan sanda. Sai jama'a suka ce, akramakallah, ka je Madina garin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka je Madina garin manzon Allah ka yi digiri, kuma ka zo ka faɗa ɗan sanda. Ya ce eh, saboda nuna mutane cewa aikin ɗan sanda yana da muhimmanci. Kwanan nan aka shirya, kai ka je ina jin, aka shirya musabaka ta 'yan sanda ta Alkur'ani a Katsina. Ni ne bako mai jawabi daga dukkan jihohin Arewa. Kuma an zo, akwai wanda suka shiga na izu 60, 'yan sanda ne suna da hadda izu 60, akwai wanda suka shiga na izu 40, akwai wanda suka shiga na izu 20, akwai wanda suka shiga na izu 10 har zuwa izu 2. Aka yi a nan hedikwatar 'yan sanda ta Katsina. Ni na je, ni ne mai jawabi a gurin. Duk limaman nan na ina, kai ma ka je ko? To yanzu kaga akwai alaramma ɗan sanda, ɗan sanda mai tafsiri, ɗan sanda mai jan baki, wanda da duk ba wannan. Duk mutane gani suke ɗan sanda kawai shi dai kawai bai da mutunci kawai. To amma tunani ya canza, cewa mutane sun fahimci lalle aikin ɗan sanda yana buƙatar a gyara shi, a inganta shi, a kuma mutanen kirki kuma su shiga. To wannan shi ma abu ne mai kyau. Yanzu haka wani yaro ya rubuto min takarda, ya ce don Allah malam kai min addu'a, ina so in shiga aikin ɗan sanda. Na ce aikin ɗan sanda ma sai an ma addu'a? To da liman ya zo muke magana, sai na ce masa ga wani yaro ya ce da Allah shi a duniya abin da yake so aikin ɗan sanda. Ya ce a ka takardunsa, ga takardun nan mun zo da su. Sai kuma daga baya ma shugaba yake gaya mun ashe mai rubuta min tambaya ɗin nan na kusa da shi baban yaron ne. Ga slim ɗinsa nan, ga sikirin da aka yi na police recruitment, ga abin nan ɗin takardarsa ta Garanto Police Services Commission, ga shi nan har da sarki sarakuna suka sa masa hannu, ga kuma ome wannan na makaranta ne. Kuma abin mamaki, result ɗinsa duk excellent ne da ka gani. Result ɗinsa kaga English credit, maths credit, agriculture good, biology excellent, chemistry very good, Civil education credit, Islamic studies excellent, marketing good, physics very good. Duk result ɗinsa mai kyau ne gabaki ɗaya, credit tara duk ya cinye su, amma ya ce ɗan sanda yake so shiga. Za ka ga CP. Kaga wannan yawa yawa an gama. To saboda haka wannan ya nuna mana cewa aikin nan jama'a suna ƙara fahimtarsa kuma suna ƙara gane muhimmancinsa. Don ma dai Allah ya kiyaye. Hada ɗanka? Shi ma police ɗin ne. To ga ma ɗan abin nan, ɗan Dr. Muhammad Lawan, kuma ga shi ɗan sanda ne, ɗan yayansa ne. To kaga wannan ya nuna mana mutane suna ƙara fahimta aikin nan. Inda ma Allah ya kiyaye mu da ba kwa yajin aiki. Allah, ko da albashi ko ba albashi, ko aikin ko ba yajin aiki. Amma da wata ran za a ce 'yan sanda gaba ɗaya na Najeriya su shiga yajin aiki, to ina gaya muku kes ɗin da za a samu da rigingimin da za a samu a 'yan wannan kwanakin ba zai gyaru ba shekara 10. Mutum ya ce ba ɗan sanda, bai ga kowa da bindiga ba, bai ga ofis ba, bai ga kowa ba. Ai kawai kan hanya wani zai zo ya sa kawai ya sa gate. Waɗanda suka shiga tashin hankali suna gaya mana, shi yasa ba abin da za ka yi addu'a Allah ya baka irin zaman lafiya. Sudan, ‘yata tana karatun medicine a nan da ita da mijinta. Ta ina muka fito da yaran nan? Bayan sun falfala gudu sun tafi boda, sun shiga mota, muna waya da su, aka kai su can iyakar su da Masar. Aka yi ƙoƙari suka shiga Masar, daga nan aka tsallaka, aka yi sanya, aka yi dai, aka yi ta abubuwa, muna yi muna waya, muna yi muna waya, muna yi muna waya, da haka yaran nan suka tarwatse ga baki ɗaya, ana kashe mutane. Yanzu Sudan duk abin da ka san an gina a shekara da shekaru ya rushe a ɗan wannan ƙanƙanin lokacin. Ko da an Sudan ta koma zaman lafiya yanzu, sai ta shekara 50 ba a dawo da abin da aka ruguza musu ba. Ga tashin hankali matsalarsa. Libya, akwai wani ɗan wana da ya tafi neman kuɗi, ya tafi ne ko neman karatu, ni ba ma sani bai, tafi Libya. Aka kama shi aka sai da shi. Wanda ya siye shi ɗin sai ya ce masa, in kana da 'yan uwa da za su biya fansa su siye ka, ka nemo su. Ya ba da lamba ta, aka kirawo ni, aka ce ga mutum na siyarwa, amma ya ce ya haka muka dinga da su, muna ciniki, muna ciniki, muna ciniki, har muka samu ta inda muka tura musu kuɗin, aka sako shi ya dawo gida. Ce mu yake yanzu ba inda zan ƙara zuwa sai abin da kuka ce. Dama an yi an yi da shi, ya ce za shi neman kuɗi Libya, ya ji a kama shi. Yana gaya mana mari aka sa masa, aka sa shi a tsakanin raƙuma, yana ba raƙuma abinci, yana ba su ruwa, an ɗaure masa ƙafa da hannu. Shi yasa in ka kalli Libya, ka kalli Sudan, ka kalli Syria, ka kalli Palestine da Iraki, wato ba za ka so a yaƙi ba. Sawa'un yaƙin nan da sunan ƙabilanci za a yi shi, ko da sunan addini za a yi shi, ko da sunan siyasa za a yi shi, yaƙi ba shi da daɗi, musamman a wannan zamani da ake da makamai na mugunta iri-iri. Kuma da kun fara yaƙin nan, masu sai da makaman suna nan, sai su zo su siyawa wannan, su karɓi abin da yake da shi a ƙasa, su siyawa wancan, su karɓi abin da su za su siyan maka, su za su siyawa wancan. Ku ta yaƙi kuna kashe kanku, saboda su kashe kanku da kuke da harba harshashin da kuke, kowane bullet ɗaya da kuɗinsa. Adadin wanda ka harba, sai a zo a ce to me kake da shi? Mun ga fetur, ko mun ga mai, ko mun ga gwal, ba mu gwal ɗin nan. Yanzu na Sudan ɗin na ɗaya ɓangaren 'yan tawaye, ashe gwal gare su. Gwal ɗin kuma yanzu shi ake cin kasuwarsa a Dubai. Saboda haka kada mutum ya yarda abin da zai kawo tashin hankali, sawa'un da lafazi ne. Mun yi wani taro da a Jami'an Bayero shekara 2 da ya wuce akan hate speech, irin maganganu na tashin hankali waɗanda ake a social media. Aka yi taro, sarakuna sun zo, gwamnoni sun zo, manyan professors sun zo da malamai akan yadda za a kiyaye harshe wajen furta kalmar da za ta iya kawo yaƙi. Yanzu nan kalma ɗaya sai ta kawo yaƙi a ƙasa. Da haka mutane su daina posting, su daina buɗe shafuka suna sakin kalmomi ba tare da lissafi ba. Wata kalma sai ta haifar da yaƙi. Saboda haka a ƙarshe ina wa CP da mataimakansa fatan alheri, ina yi wa dukkan hukumar jami'an tsaro ta 'yan sanda da sauran jami'an tsaro fatan alheri, da fatan Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya. Wannan azumi da muke yi, Allah ya sa karɓaɓɓe ne. Rahamar da Allah yake saukawa a wannan wata, Allah ya sa da rabonmu. Allah ya yafe mana zunubanmu da kurakuranmu. Allah kuma ya karɓi ayyukanmu masu kyau. Allah kuma ya yafe mana kurakurai, ya ji kan iyayenmu da suka rasu, ya ba ƙasarmu lafiya, ya ba ƙasarmu zaman lafiya. Wassalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam, ta ni ba abin da zan ci. Bari dai ƙara na farko dai muna godiya da wannan dama da ka samu, duk da cewa akwai abubuwa da yawa a gabanka, amma gayyatar da muka ma cikin ikon Allah sai ka amsa, kuma ga shi ka bayyana cikin mu, kuma ka zo ka faɗakar da mu, wato faɗakarwa mai muhimmanci wanda yake ni gaskiya tsakanin da Allah tunani na ban taɓa sanin cewar akwai irin waɗannan abubuwan ba. Kamar a taƙaice ma dai sai na gano cewar shi waɗannan abubuwan da ka faɗa game da harka ta kare rayuka da sauransu, sai na ga duk wanda ya dubi ainihin abin nan ɗin constitution, doka ta ƙasa, in ka dubi ainihin duties ko kuma ayyuka na ɗan sanda, sai ka ga abin da malam ya faɗa, ban sani ba ko ɗauko aka yi daga
Musulunci.
Aka zo aka shirya su, domin ban ga wani bambanci ba a ciki. Duk abin da ka faɗi haka ne malam. Sai nake ta ganin cewa kamar ma arowa aka yi. Jama'a da kun ji, ala kulli halin abin da muke nuna muku kenan a muhimmancin musamman a aiki da muke yi, amana ce Allah ya danƙa mana ta jama'a, kuma babban babban nauyi ne. Kada mu dubi wani son rai, wani son kai, mu tsaya mu yi aiki tsakani da Allah. Kuna ji dai abin da malam ya faɗa, duk waɗannan haƙoƙi ne waɗanda yake namu. Saboda haka mu dage, ba wai malam ya zo ya gaya mana magana ba kawai ka tafi kana jin daɗi, malam ya zo ka ga malam. A'a, malam ya kawo mana wata faɗakarwa wadda take mai amfani, wanda yake idan mutum ya bi ta ya kiyaye, in Allah da ana masa kyakkyawan zato a ƙarshe insha Allah. Kuma malam, da yake ni ɗan gida ne, saboda ni mutumin Kazaure ne, ɗan Jigawa ne.
Masai.
Saboda haka na san malam, sai dai haka ba su taɓa haɗa ni da malam ba. Ina yawan sauraron duk kullum da dare, ina sauraron, ina kallon tafsir ɗinsa kamar a Sunna TV da sauransu. Akwai wani abin nan da kuke kuku uku. Wasu malamai da kuke tare da su kuna ta wasu bayanai na ilimi ne da wannan, ba wai bayanai ba. Sai mai ilimi, sai mai zurfin ilimi sosai zai gane. To nakan zauna Allah kuwa sai na buɗe sai an gama kullum kullum da dare sai na kalla. Malam, muna godiya. Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya saka sada abin da ya fi irin wannan.
Alhamdulillah. Amin. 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 Amin.
Muna godiya. Idan an gama za a koma, malam, muna maka fata alkhairi. Ko da yake lokacin da aka yi wata rasuwa a nan masallaci na FMC, wani aminin ka, eh, ai ka shiga mota aka zo aka kai ni muka gaisa.
Dr. Kulo, Dr. Kulo, eh.
To amma da yake za a tafi wajen jana'iza ne, shi yasa ashe Allah ya kaddara ma cewa zan zo in zauna ga ni ga malam.
Sosai, sosai. Eh, sosai. Allahu akbar.
Ina godiya malam, Allah ya saka da alkhairi.
Masha Allah. Amin, amin.
Allah ya mai da kai lafiya.
Amin.
Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara tsare. Muna godiya malam, Allah ya saka da alkhairi.
Amin. Masha Allah.
Mun gode.
Amin, amin. Masha Allah.
Waɗannan mataimaka na ne malam.
Na'am.
Wannan shi ne ɓangaren administration, Deputy Commissioner of Police ne.
Okay. Masha Allah.
Wancan kuma shi ne ɓangaren operation ayyuka, eh.
Masha Allah. To yayi kyau.
Akwai wani CID amma shi bai samu abin, ina ga bai ma san ka wannan ba, kuma da yake ka san ba jin daɗi sosai ba, shi ne ya sa bai abin nan ba.
Eh. Eh. Eh, na gane. Eh, eh, gaskiya ne. To ba komai, ba komai.
Amma insha Allahu saƙo zai je ga akwai mutanensa a nan gurin har da wanda ni da shi suna nan.
Insha Allah, insha. Na gane.
Insha Allahu zai samu bayani.
To, to yayi kyau.
Allah ya saka da alkhairi malam, mun gode.
Amin, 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 amin.
Ai sai addu'a ko malam, tunda ba tambaya.
Eh, sai addu'a. Alaramma zai karanta Qur'ani, sai a yi addu'a.
Sai insha Allah.
Sai ayi addu'a.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
صلوا على النبي.
Sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. اللهم اقض حوائجنا وحوائج المسلمين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.